Wani babban jami'i a gwamnatin Trump ya yi murabus saboda adawa da yaƙin Iran. Shugaban Faransa ya yi watsi da tayin Trump na tura jiragen ruwa zuwa mashigin Hormuz. Turkiyya ta yi Allah wadda da abin da ta kira kisan gillar 'yan siyasa da Isra'ila ke aikatawa a Iran. Wani babban jami'in Amurka mai kula da yaƙi da ta'addanci ya yi murabus a wannan Talata domin nuna rashin amincewarsa da yaƙin da ake yi da Iran, yana mai cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin bata kasance wata barazana kai tsaye ga Amurka ba. Joseph Kent, tsohon sojin runduna ta musamman, shine babban jami'i na farko da ya murabus daga gwamnatin Trump domin nuna adawarsa da wannan rikici na Iran da ke barazana ga tattalin arzikin duniya. A cikin wasiƙar murabus da ya ajiye, Joseph Kent ya zargi manyan jami'an Isra'ila da wasu fitattun kafofin yada labaran Amurka da gudanar da kamfe na yaɗa bayanan ƙarya wanda ya haddasa ɓarkewar wannan yaƙi. Joseph Kent dai ya kasance shugaban cibiyar nazari da martani ga barazanar ta'addanci ta Amurka, kuma yana riƙe da mukamin babban mai bawa Trump shawara kan harkokin yaƙi da ta'addanci. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya jaddada cewa babu maganar ƙasarsa ta shiga cikin ayyukan tsaro a mashigin Hormuz a halin yanzu, a cikin yanayi na ci gaba da barin wuta a tsakanin Iran da ƙawancen Amurka da Isra'ila. Sai dai shugaba Macron ya ƙara da cewa idan al'amura suka lafa, Faransa na iya shiga cikin aikin rakiyar jiragen ruwan dakon mai a wannan muhimmiyar hanya ga tattalin arzikin duniya. A lokacin da yake sanar da wannan matsaya a yayin buɗe taron Majalisar Tsaron Faransa a fadar mulki ta Elysee, Macron ya ce ƙasarsa ba ta da hannu a wannan rikici. A don haka ba za ta karɓi tayin shugaba Trump ba, wanda ya nemi a yi taron dangi don buɗe mashigin da ƙarfin tuwo. Dama dai a jiya Litinin ministocin harkokin wajen ƙasashen Tarayyar Turai, a lokacin da suka gana a Brussels, sun yi watsi da shawarar tura rundunar EU domin kare zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin na Hormuz, wanda ta hanyar toshe shi Iran ta yi garkuwa da duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana rashin amincewar ƙasashe da dama na ƙungiyar NATO da buƙatar da ya miƙa na kawo ɗoki domin tabbatar da tsaron mashigin Hormuz da Iran ta toshe a matsayin babban kuskure. Kafin wannan kalamai, Trump ya wallafa cewa a shafinsa na Truth Social ya yi wato inda ya amai ya lashe, yana mai cewa baya buƙatar taimakon kowace ƙasar waje domin kare mashigin mai matuƙar mahimmanci ga tattalin arzikin duniya. A wani labarin kuma, Trump ya bayyana murabus ɗin da babban jami'in Amurka ya yi wato da abu mai kyau, bayan da jami'in mai suna Joseph Kent ya nuna adawarsa a fili ga yaƙin da ake yi ga Iran. Har ila yau shugaba Trump ya bayyana cewa ziyarar da zai kai China za ta gudana ne nan da makonni 5 zuwa 6 masu zuwa, bayan sanar da ɗage tafiyar da aka shirya a farkon watan Afrilu sakamakon yaƙin da ya ɓarke a yankin Gabas ta Tsakiya. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Turkiyya ta yi Allah wadde da abin da ta kira kisan gillar 'yan siyasa da Isra'ila ke aikatawa a Iran, sa'o'i kaɗan bayan sanarwar da ministan tsaron Isra'ila ya fitar ta cewa an kawar da Ali Larijani, wani babban jagoran tsaro mai ƙarfi a Iran ɗin. A yayin wani taron manema labarai a birnin Ankara, ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya ce waɗannan kashe-kashe da Isra'ila ke aikatawa kan manyan jami'an gwamnati da 'yan siyasar Iran ayyuka ne da suka saɓa wa doka kuma suka ci karo da dokokin yaƙi. A daura guda, babban jami'in diplomasiyan na Turkiyya ya yi gargaɗin cewa yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa a yankin Gabas ta Tsakiya na iya haifar da matsalar, wato gagarumar matsalar ƙaura, inda ya misali da halin da ake ciki a ƙasar Lebanon, inda fiye da mutum miliyan 1 suka rasa matsugunansu tun bayan fara rikicin. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya buƙaci ƙawayen Ukraine da kada yaƙin da ake gwabzawa a yankin Gabas ta Tsakiya ya sa su kauda hankalinsu daga rikicin ƙasar, a yayin da ya karɓi bakuncin shugaba Volodymyr Zelensky a wannan Talata a birnin London. A yayin wannan ziyara ta Zelensky a birnin na London, Burtaniya da Ukraine na shirin rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniyar tsaro wadda za ta mayar da hankali kan yadda za a tunkari barazanar jirage maras matuƙa.
A cewar gwamnatin Birtaniya, ƙasashen biyu za su duba hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwarsu a fannonin masana'antu da fasaha ta tsaro, tare kuma da tabbatar da cewa waɗannan sabbin fasahohin tsaro sun kai ga sauran ƙasashen nahiyar Turai. Bayan Birtaniya, Zelensky zai yada zango a Spain a gobe Laraba, kuma wannan rangadi da ya fara na zuwa ne a daidai lokacin da yaƙin da ke gudana a yankin Gabas ta Tsakiya ya dakatar da ƙoƙarin diflomasiya da Amurka ke jagoranta na neman kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha. Ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
Ta gaida Muhammad Tijjani Hassan da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To harkokin yau za ku je da wato irin kiran da ƙungiyar iyayen yara da malamai ta ƙasa PTA a Najeriya ta yi ga masu kare haƙƙin bil'adama har ma da gwamnatin ƙasar don dakatar da tura matasa 'yan hidimar ƙasa zuwa yankunan da ke fama da matsalolin tsaro. To amma bari mu fara da jigon rahotanninmu na wannan maraice. Yaƙin Iran da ƙawancen Amurka da Isra'ila ya sake ɗaukar wani fasali sanadiyar ikirarin da Isra'ila ta yi na halaka babban jami'in tsaron Iran Ali Larijani. An ci gaba da jin tashin bama-bamai a wasu manyan birane na ƙasashen yankin Gulf. Mahmud ya Azari ya haɗa mana rahoto a kai.
Duk da cewa har yanzu ƙasar Iran bata fito ta tabbatar ko ta musanta ikirarin da Isra'ila ke yi na kashe shugaban majalisar tsaron ƙasar ta Iran ba a wani har-haren da sojojin Isra'ila suka ce sun kai cikin daren jiya a birnin Tehran. Duk da hakan, ana ci gaba da yin fashin baki kan tasirin da hakan zai iya yi ga yaƙin da ƙasar ta Iran ke gwabzawa da ƙawancen Amurka da Isra'ila tun kwanaki 17 ɗin da suka gabata. Ministan tsaron Isra'ila dai Israel Katz, wanda ya sanar da labarin kisan, ya siffanta Larjanin da magajin jagoran addinin ƙasar na haƙiƙa, wanda shine ke ci gaba da tafiyar da lamuran yaƙin ƙasar tun bayan kashe Ayatollah Ali Khamenei da raunata magajinsa Mujtaba da har yanzu bai taɓa bayyana a bainar jama'a ba. Ya ce ni da Firaminista Netanyahu ne muka ba da umarnin kai wannan harin da ya yi nasara. Za kuma mu ci gaba da farautar jagororin wannan munguwar gwamnatin ta juyin juya halin musuluncin har sai mun ga bayan su baki ɗaya. Kashe Larjani da muka yi gagarumin nasara ne, domin shine kububuwar da ke ci gaba da fesa dafinta ba ga ƙasashen da ke makwabtaka da ƙasar Iran kaɗai ba, har ma ga su kansu al'ummar ƙasar Iran waɗanda ke ƙishirwar samun sauyi da 'yanci. A yanzu mun yi nasarar kashe muku wannan kububuwar, za kuma mu tabbatar mu ga mun sare kanta don kar ta farfaɗo. Shi kuwa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa ya yi al'ummar Iran ce ke da alhakin sare kan wannan macijin bayan da Isra'ila ta gama kashe musu shi. Ya ce mun kashe muku Larjani, wanda shine babbar kububuwa bayan Khamenei. Ya ku al'ummar Iran, alhakin sare kan wannan kububuwar da muka kashe muku ita na wuyanku. Ku fito ku yi tawaye kwanku da kwarkwatarku. Kar ku ji tsoron komai, domin a yanzu muke da iko da sararin samaniyar ƙasarku. Mun kuma karya lagon dakarun sojinku. Me ya saura kuke jin tsoronsa a yanzu? Kawar da wannan gwamnatin taku shine abu mafi sauƙi gare ku. A bayyanarsa ta ƙarshe dai a bainar jama'a a ranar bikin Ƙudus, Ali Larjanin ya ƙalubalanci Amurka da Isra'ila da cewa juyin juya halin musulunci na ƙasar ta Iran murcin kan dutse ne da bai fito ba sai da ya shirya. Ya ce matsalar shugaban Amurka Trump da sauran maƙiyanmu sun yi matuƙar jahilcar ko su wane ne al'ummar Iran. Mu al'umma ce da a duk lokacin da jarabawa ta same mu, mukan ƙara dunkulewa da jajircewa gami da yin riko da tushenmu fiye da yadda muke a da. Masharhanta dai na ganin cewa rashin Larjani ɗin kan madafan ikon ƙasar ta Iran a daidai lokacin da ƙasar ke yaƙin ko ta mutu ko ta rai zai bar gagarumin gibi na rashin gogaggen ɗan siyasa wanda ya nasarar cimma yarjejeniyar lukiyar ƙasar tasa da ƙasashen yamma, yarjejeniyar da Amurka ta sa kafa ta fatali da ita, wanda kuma ƙasar za ta buƙace shi a ƙarshen yaƙi idan aka zo tattaunawa. Kasancewar Larjani ɗin ya yi matuƙar ƙwarewa wajen iya jan zaransa, ya san lokacin da zai ja shi don kar ya faɗi da lokacin da zai sassauta don kar ya tsinke. Har yanzu a haɗa wannan rahoton da ƙasar ta Iran bata ce uffan ba dangane da ikirarin da Isra'ilan ke yi na kashe Larjanin. Ko da yake gidan talabijin ɗin ƙasar ya yaɗa wata wasiƙa da ya ce rubutun hannun Larjanin ce, Wacce a cikinta yake jinjina ga dakarun ruwan ƙasar ta Iran bayan da suka gagari maƙiyansu wajen killace mashigin Hormuz. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To rufe mashigin Hormuz da ke gabar tekun Iran ya janyo tashin farashin mai a kasuwannin duniya, duba da cewa kaso 1 cikin 5 na hadadar man duniya ana yin shi ne ta wannan yanki. Shin wace rawa ƙasashen Afirka da ke haƙar man fetur za su taka na daidaita farashin man a duniya? Ga amsar tambayoyin cikin rahoton da Binta Aliyu Zurmi ta haɗa mana.
A kulli yaumin a wannan mashigi na Hormuz da ke gabar tekun ƙasar Iran ana dakon kusan gangar man fetur miliyan 20. Hakan na nufin ana kasuwancin kusan dala biliyan 600 na makamashi a duk shekara. Tsaiko na iya janyo matsala a hada-hadar man fetur a ɗaukacin duniya, kamar yadda ake gani a yanzu haka. Ƙasashen Afirka da dama suna da ɗimbin mai kwance a ƙarƙashin ƙasa, a yayin da duniya idan ta yayi jajawur tana neman hanyar maye gurbin man da ke fitowa daga yankin Gabas ta Tsakiya. Wata ayar tambayar da ake azawa ita ce, ko shin ƙasashen Afirka masu haƙo man fetur za su iya ƙara yawan man da suke haƙowa, wanda zai taimaka a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci don daidaita farashin mai a kasuwannin duniya? Robert Kappel, tsohon shugaban cibiyar Giga da ke birnin Hamburg a ƙasar Jamus, ya shaidawa tashar DW cewar tabbas ƙasashen Afirka suna da rawar takawa.
Afrikanische Länder, sie können helfen.
Ya ce babban dalilin da ya sa ƙasashen Afirka ba za su iya cike giɓin da ake nema a cikin gaggawa ba shine kamfanonin mai na ƙasa da ƙasa da ke haƙo mai a nahiyar sun rage yawan hannayen jarin da suke zubawa a 'yan shekarun nan. Idan har ana son ganin bunƙasar mai daga ƙasashen Afirka wanda zai taka rawa a kasuwannin duniya, sai an ƙara ƙaimi wajen inganta harkar gabaki ɗayanta a nahiyar.
Ölmärkten zu spielen.
Najeriya ita ce ƙasa mafi yawan arzikin man fetur a nahiyar Afirka, kuma tabbas tana da damar ƙara yawan man da take haƙowa, to sai dai wani hanzari ba gudu ba. Rashin isasshen wajen adana man bayan an haƙo shi na zama babban ƙalubale. Kazalika akwai kuma batutuwan da suka haɗa da matsalolin tsaro a yankin Niger Delta da ke zama cibiyar man ƙasar. A cewar Ayodele Oni, mai sharhi akan al'amuran da suka shafi makamashi a Najeriya.
Nigeria definitely has the potential.
Ya ce tabbas Najeriya tana da damar da za ta iya ƙara yawan man da take haƙowa. Kwanan nan hukumar makamashi ta duniya ta bayyana cewa ƙarfin samar da ɗanyen mai a Najeriya ya kai kusan ganga miliyan 1.5 a kowace rana. Amma a halin yanzu ba ta da kayayyakin da ake buƙata na cike wannan wagegen gibi ga duniya.
Volume the country can sustain in the short term.
Afirka, wacce ke samar da kaso 10 cikin 100 na man fetur da duniya ke amfani da shi, ba shakka ba zai maye gurbin kusan ganga miliyan 20 na mai da ake jigilarsa a mashigin Hormuz a kowace rana ba. Kasar Angola ce ƙasa ta biyu mafi arzikin mai a yankin kudu da hamadar Sahara. Masanin makamashi ɗan ƙasar Angola Flavio Inacio ya shaidawa tashar DW cewar a yanzu haka ƙasashen yamma na rububin zuba hannayen jarinsu a ƙasar Angola tun bayan ɓarkewar rikici a tsakanin Rasha da Ukraine da ma na baya-bayan nan da ake gani a yankin Gabas ta Tsakiya.
And Africa can play a crucial role.
Ya ce Afirka na iya taka muhimmiyar rawa duba da cewar ƙasashen na haƙo kusan jimillar gangan mai miliyan 10 a kowace rana. Sai dai duk da haka wannan ba zai isa maye gurbin wanda duniya ke matuƙar buƙata a yanzu bayan rufe mashigin Hormuz ba.
Million barrels of oil.
To a ƙoƙari na ganin an shawo kan wannan farashi da yake ƙara hauhawa, shugaban Amurka Donald Trump ya yi kira ga ƙasashen yamma da ma China na ganin Iran ta buɗe wannan mashigi na Hormuz da zai kawo sauƙi ga duniya baki ɗaya.
Binta Aliyu Zurmi kenan da cikamakin jigon rahotanninmu na wannan maraice. Yanzu kuma sai batun siyasar Najeriya, inda daidai lokacin da aski ya kusa zuwa gaban goshi dangane da tunkarar zaɓen na shekarar 2027. Jami'in adawa da ma APC mai mulkin ƙasa sun dukufa wajen ganin sun kassar juna da duk wani shiri da wani suke yi don samun nasara a babban zaɓen. A ɓangaren APC ta fara hango shakku ga yiwuwar samun nasarar ADC matuƙar takarar shugaban ƙasa Da mataimakinsa ta kasance ga Atiku Abubakar da Peter Obi. Shin wannan dabarar siyasa ce ko kuma an karawa don sake shiri? Wakilin Mubarak Aliyu Sabiyaro ya yi nazari a kai, ga kuma rahotonsa.
Yayin da 'yan adawa suka fara zargin jam'iyyar APC na tabbatar da tsarin ɗan takara ɗaya tilo, wato Bola Ahmad Tinubu, a zaɓen shekarar 2027. A gefe guda, 'yan gani kashenin APC sun yi raddi mai harshen damo ga babban jam'iyyar adawa ta ADC na shakkun kai labari da tikitin Atiku Obi. Masana sun fara tsefe alƙalaminsu na yin nazari kan batun, duk da cewa har yanzu ba a kai ga gabar sanin hakikanin masu takarar shugabancin Najeriya a zaɓen shekarar 2027 a hukumance ba. Dr. Adamu Ahmad Gire masani ne a kwalejin fasaha ta gwamnatin tarayya da ke Mubi.
Lallai in dai kowa a tsakanin Peter Obi da Atiku, kowa ya je ya tsaya a matsayin ɗan takara, sun ƙi haɗuwa su yi gamayya su haɗa ƙarfi da ƙarfe su tura gwamnati mai ci yanzu. To gaskiya akwai yiwuwa da ba za su iya samun nasara su tunkuɗe wannan gwamnatin ba.
Zaben 2019 wanda Atiku Abubakar da Peter Obi suka yi takara tare a jam'iyyar PDP, jihar Adamawa ta ba su ƙuri'u sama da 400,000, wato fiye da kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un jihar. Sai dai a lokacin da kasuwar buƙata ta raba su a shekarar 2023, dukkaninsu biyu sun samu jimillar ƙuri'u sama da 500,000, ƙarin kusan ƙuri'u 2,000. Sai dai Dr. Adamu Ahmad Gire na ganin watakila idan rawa ya canza, dole kiɗa ma ya sauya.
Duk da cewa dai siyasa mu shekara mai zuwa akwai yadda za ta kasance a Adamawa da kuma Najeriya gaba ɗaya. Sabili da yanzu zaka kalla duk manya-manya masu siyasan, zaka ga yanzu sun dare sun koma gefe ɗaya. Madadin a samu opposition, abun da ake kira adawa, to yanzu adawan zaka ga ta riga ta mutu gaba ɗaya. Misali a Adamawa zaka ga Nuhu Ribadu, ga su Fintiri ya koma shi ma APC din, amma talaka da shi yake da ƙuri'a, shi yake da 'yanci, zai iya zaɓen abun da yake so ya zaba.
A yanzu haka dai lissafin haɗakar 'yan takara ya yi nisa tsakanin manyan jam'iyyu da ke zawarcin kujeran shugaban ƙasar. Kuma akan ce in Juma'a za ta yi kyau, daga Laraba akan gane ta. Wannan yasa na kwankwasawa tsagin Atiku Abubakar na jam'iyyar ADC don jin halin da ake ciki. Abdulrashid Shehu Uba na cikin manyan hadiman tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kan kafofin yada labarai.
Suna mai tabbatar maka lokaci zai tabbatar da wanda zai jam'iyyar ADC takara. Har yanzu mu ba mu bayar da matsayin mu ba akan wannan batu. Kuma Allah da za a yi duk mai yiwuwa a jam'iyyance a tsayar da maslaha tare da abin da zai kawo mafita ga ci gaban al'umma. A yanzu za a ga cewa an fitar da jadawalin da za a yi zaɓe tun
daga ward da kuma ƙananan hukumomi da wato jihohi baki ɗaya domin tabbatar da shugabancin wannan jam'iyya. Na mai tabbatar maka a yanzu abin da ke gabanmu shine kafa wannan jam'iyya ta ƙarfi a Najeriya, a babatun waye zai takara ba, wanda Allah ya da kaga nan da wata 2 ko ma me ake ciki al'ummar Najeriya za su gani, za a tabbatar da an samu wato tafiya da kuma shugabanci da kuma ɗan takara wanda zai kawo sauƙi ga rayuwar al'umma tare da fitar da su daga irin wannan ƙangi.
Duk da cewa 'yan adawa na tutiya da dafa'i guda biyu na Allah kan bada mulki da shirin taron dangi don maimaita guguwar shekarar 2015, amma kuma jam'iyyar APC na cewa kifi na ganin ki mai jar koma, kuma ƙwace goruba a hannun mara yatsu sai ta Allah, ganin yadda jam'iyyar ta kwato gwamnoni 30 cikin 36. A namu ɓangaren sai dai mu ce lokaci ne kawai kan iya zamowa alkali. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To daga batun siyasar Najeriya sai batun tsaro, inda ƙungiyar iyayen yara da malamai ta ƙasar PTA da ma masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama suka buƙaci a dakatar da tura matasa 'yan hidimar ƙasa NYSC zuwa yankunan da ke fama da matsalolin tsaro a ƙasar domin kare su daga faɗawa tarkon masu satar mutane, fashi da makami da ma 'yan ta'adda. Sannan suka shawarci gwamnatin tarayya ta sake nazartar tsarin baki ɗaya don yi masa garan bawul, wato la'akari da halin da ƙasar ke ciki. Ga Ibrahim Yakubu da ƙarin bayani.
Ganin yadda taɓarɓarewar tsaro ke ci gaba da zama wata babbar barazana ga makomar ilimi, tattalin arziki da ɓangaren masu zuwa yawon buɗe idanu a ƙasar. A karon farko dai haɗaɗɗiyar ƙungiyar iyayen yara da malamai ta ƙasa ta fito fili ƙarara ta roƙi gwamnatin tarayyar Najeriya da hukumar da ke lura da yi wa ƙasa hidima wajen dakatar da tura masu yi wa ƙasa hidima zuwa yankunan da ke fama da matsalar lallacewar tsaro domin dai rigakafin kaucewa ɗalibai daga faɗawa tarkon masu satar jama'a da fashi da makami da kashe-kashen rayuka da 'yan ta'adda ke gudanarwa, a cewar shugaban ƙungiyar na ƙasa Alhaji Haruna Danjuma.
Jihohin da yake akwai barazana kada ma a tura yayanmu. Gwamnati ita take da tsaron, ba ma ɗan NYSC ba.
Ba ɗan hidiman ƙasa ba, ɗan Najeriya gwamnati ke da hakkin kare rayuwarsa. Saboda ka kare rayuwar 'ya'yanmu, gwamnati ce ta taho da tsari kuma muka ce mun yi biyayya don mun yarda da tsarin. To amma maganar da bai shi ba shine a kare rayuwarsa, a ce sai mu ne in an wani ibtila'i ya kama ya faɗa ma yaro ko yarinyar mu, a ce mu za mu biya kuɗin fansa ba gwamnati ba. To wallahi mu ba mu yarda da wannan ba.
A cewar shugaban ƙungiyar ta ƙasa Alhaji Haruna Danjuma, ya zama wajibi ko da za a ci gaba da kai masu yi wa ƙasa hidima wasu jihohin da ke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, to akwai buƙatar yi musu shiri na musamman don ba su kariya.
Ko dai tsakanin su hukumar NYSC da kuma ainihin gwamnatin za a tura su tsaya a tabbatar da tsaro ga 'ya'yan nan namu, kuma kafin ma a shiga jihar daga duka jihohin da aka yaran nan a shirya tsari na musamman na kare rayuwarsu da motoci, kamar yadda ake ɗiban sojoji in za su tafi Maiduguri a haɗa da motoci da su Amurka a gaba da sauransu, kyakkyawan tsaro, a kai su camp. In an kai su camp, sannan kuma a restricting fitan yaran nan har sai an gama zaman nan. Sannan kuma in za a yi posting ɗinsu out, a tattara su, a sa duk jihohin da aka kai su, a sa jami'an tsaro su raka su.
Tuni dai malaman da ke karantarwa a manyan makarantun da ke a faɗin ƙasar irin su Comrade Sunusu Sirajo ke jaddada muhimmancin samar da ingantaccen